Wani rahoto ne na musamman wanda ya haɗa da abubuwan da suke wakana tsakanin jawabin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi da kuma dalilan da ya sanya aka sanya Nijar cikin mambobi na ƙasashe wanda suke da damar su ce a yi ko a bari a ƙungiyar nan mai kula da wato al'amari na makamin nukiliya a ƙasashen duniya. Duba da yadda aka fahimci ƙasar ta jamhuriyar Nijar ita ma yanzu ta kai matsayin da ya kamata a dama da ita ko ta halin ƙaƙa, kamar yadda za ku ji rahoto daga tashar Zandar TV Bentkat da kuma wani rahoto na musamman da tashar Nurul Haq ta bayyana.
Samar da makamashi, wato wutar lantarki. Wannan ya sanya wato ƙasar, ko in ce ƙasashen na Europe, sun ga duk hanyar da za su bi su ga cewa sun wato lalata gwamnatin ko sun ɓarar da gwamnatin ko sun ɓata gwamnatin ta Nijar, abin ya ci tura. To dolen dole suka haƙura, za su dawo kan asalin tanadin da ita gwamnatin ta yi. Shine da Nijar ba ta cikin ƙasashe masu arzikin uranium kwata-kwata a duniya. Tana cikin ƙasashe waɗanda suka fi kowace ƙasa talauci a duniya. Ƙasashe biyar da suka fi kowace ƙasa talauci a duniya, har da Nijar a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan zalunci da me ya kama a duniya? To alhamdulillah, sun takure duniya da irin hikimar da suke da shi. Wani abin nan da Bahaushe ke cewa, wato magana cikin dala naƙi rabin cokali za ta rushe ta. Kuma Bahaushe na cewa wayo ma ya san naƙi. Duk kalmar, duk irin yadda aka kai ga maka wayo da hikima, in ka ce naƙi shikenan, zance ya ƙare. Ya za a ka ce naƙi sai ka sami yanci? To shine yancin da Nijar ta samu yanzu ta cewa naƙi. To wannan naƙin da na faɗa shine yasa aka bi duk hanyar da za a bi a mata dole ta ce taƙi. Matasan ƙasa suka ce sun ƙi, 'yan ƙasa suka ce sun ƙi. Yau alhamdulillahi wannan 'yancin ya tabbata, an haƙura, an haƙura. Yau an ɗauko Nijar an sa ta cikin ƙasashen da suke wato da ruwa da tsaki akan sha'anin makamashin uranium na duniya, wanda a yau waccan ƙaryar da aka yi cewa Canada tana da arzikin uranium, na gaya muku ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ta tabbata. Yau ƙasashen da aka ce suna da shi irin su Norway, duk ƙarya ne, babu. Dama na Nijar ɗin ne ake kwasa, ake sata, ake fitar da su ake hada-hadar wannan uranium ɗin da sunan wasu ƙasashe. Deal ne da ke tsakanin Canada da America da kuma ƙasashen Europe yadda za su iya samar da wannan sinadari cikin sauƙi da rahusa don ya promoting economy ɗinsu na Europe baki ɗaya. Alhamdulillah, yau Niger ta toshe musu hanci, ta toshe musu baki. Sun ga idan ba su haƙura sun dawo sun sa Niger ɗin nan a cikin tsari ba, to fa za su mutu. Tattalin arziki zai mutu, Faransa na ƙoƙarin suma da faɗuwa. Wannan yasa dolen dolen dole yau sun haƙura sun sa Nijar a cikin wannan tsari. Za su buɗe mata hanyoyin hada-hadar kuɗaɗe. Yanzu euro zai yawa a cikin ƙasar Nijar, yanzu dala za ta yawa a cikin kuɗin Nijar, yanzu rufi, yanzu yuan, yanzu duk kuɗaɗen duniya su yawa a cikin Nijar. Wannan kuma shine zai ba wa Nijar cikakken 'yancin damar fitar da sabon kuɗinta. Saboda kuɗinta zai samu goyon bayan manya-manyan kuɗaɗen duniya, za a yi hada-hada da ita, sannan kuma za ta shiga cikin BRICS da sunanta da kuɗinta. Mahaƙurci mawadaci, duk yadda ka kai ga damuwa akan gaskiya, ka jure ɗan uwa, lallai wata ran Allah zai nuna maka nasararka. Yau gashi muna shaida nasarar Nijar, ta samu nasara. Allah, Allah ka tabbatar mata da nasararta, ka ci gaba da buwayantar da ita, ka ci gaba da nuna wa duniya cewa wanda ya tsaya kan gaskiya Allah iya tare da shi. Nijar ta sami ‘yanci, ta ‘yantu. Waɗanda suke bayi har yanzu su ne ‘yan Najeriya. Har yanzu suna nan cikin bauta, shugabannin suna nan cikin bauta. Ko wancan rahoton da muka bayar na cewa za a shigo arewacin Najeriya, za a yi abin da za a yi, me aka ce za a yi? Za a shigo ne ta hannun ECOWAS. Wannan ƙungiyar dai da ita Nijar ta ta fita daga cikinta. Gashi kuma suna shirye-shiryen fita ma daga wato hukumar, ko in ce kotun duniya ɗin nan, ICC ta duniya gaba ɗaya. Saboda kada ya amfani da wannan kotun a ce za a hukunta su. An ji za su fita daga cikin wannan, in sun fita daga cikin wannan to sun ƙara samun wani irin yanci.
Allah ka 'yanta mu, Allah ka 'yanta mu, Allah ka 'yanta mu.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi ƙarin haske a kan alaƙar da ake ƙoƙarin kunnawa tsakanin ƙasar jamhuriyar Nijar da Rusi. A wannan yanayi ko ƙuduri da ake so a cimma na samar da sansani na nukiliyar guda biyu mai ɗauke da manyan injina wanda zai ringa samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 2000. A wani zama na musamman da aka yi tsakanin ƙasashen guda biyu ko kuma wani taro na albarkacin makamai na ma'adanai wanda aka yi a birnin Moscow, ƙasar ta Rasha ta amshi bakuncin wannan baƙi. Shugaban ƙasar Rasha ya bayyana matsayar shi. Ga cikakkun bayanan. Wanda ba su sani ba, a halin yanzu ana gudanar da babban taro a ƙasar Rasha. Taro ne na ƙasashe daban-daban wanda suke da arzikin ma'adanai, wanda Nijar tana daga cikin mambobi wanda suka halarci taron, wanda za a iya cewa mambobi masu muhimmanci ga babban taron. To a wannan taron ne ministan makamashi wato Usman Abarshi ya bayyana jawabin shi inda ya ce shekarun wato shekarar 2009 da ta gabata shugaban ƙasar Nijar, tsohon shugaban ƙasa wato Muhammad Tanja, wanda Allah ya cikawa, ya yi magana akan makamancin wannan abu, inda wasu shugabanni na ƙasashen Faransa suka ce ba za a cimma wannan matsaya ba kuma abin babu riba, wanda hakan har ya sanya shugaban ƙasar Rusiya ya ɗan murmusa kamar da kuke gani. Wato shi ma ya tuno abin kuma abin ya bashi dariya lokacin da ministan na ƙasar ta jamhuriyar Nijar yake gudanar da jawabi.